A yayin da al'ummar jihar Kano ke jiran hukuncin Kotun Ƙoli a kan ƙarar da gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf ya shigar, gwamnan ya buƙaci mazauna jihar da su amince da alƙalan na Kotun Ƙoli. Idan mai sauraro zai iya tunawa, a wancan lokacin da kotuna guda biyu suka yanke hukunci ya sanya magoya bayan jam'iyyar ta NNPP cikin shakku da ruɗani. A jawabin nasa, gwamnan ya kuma yaba wa alƙalan bisa jajircewarsu wajen tabbatar da gaskiya da adalci wajen gudanar da shari'o'in da ke gabansu. Gwamnan na Kano ya bayyana hakan ne a lokacin da yake ƙaddamar da horas da matasa 2,500 kan harkar tsaro a jihar a filin wasa na Sani Abacha a ranar Lahadi. Gwamnan ya ci gaba da cewa, "Ina so in yi amfani da wannan dama domin yaba wa alƙalan Kotun Ƙoli bisa jajircewarsu wajen tabbatar da gaskiya da adalci. Zan kuma so in yi kira ga mutane da su amince da su kuma su ci gaba da mutunta amincinsu." Sannan gwamnan, a ƙoƙarinsa na ƙarfafa gwiwar magoya bayansa, ya tabbatar musu da cewa zai yi nasara a ƙarar da ya shigar a Kotun Ƙoli kan hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke, wanda ya tabbatar da hukuncin kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamnan jihar Kano da ta soke zaɓensa. A cewar gwamnan, taron na daga cikin tsare-tsaren gwamnatinsa na ganin an samar da ayyukan yi ga matasan jihar da suka haɗa kai. Ya ci gaba da cewa ƙaddamar da horon a makarantar horar da jami'an tsaro zai fara ne daga wani sabon tsarin tsaro da aka ɓullo da shi. Waɗanda suka ci gajiyar shirin sun fito ne daga ƙananan hukumomi 44 na jihar, kuma bayan kammala horon za a samar musu da ayyukan yi a ma'aikatu na jiha da kuma ƙananan hukumomi. Idan wannan shi ne karonka na farko da ka ziyarci wannan tasha ta jaridar Alƙibla TV, ka danna mana subscribing, alamar ƙararrawa, domin samun ingantattun labarai da zarar mun ɗora a wannan tasha.